Sunana Pharmacist Gali Sule, Darakta Janar na hukumar da ke samar da magunguna da kayan aikin asibiti ke asibitocin gwamnatin jihar Kano, wato DMCS. To, kamar yadda muke ta faɗa kullum, tushen shaye-shaye shine amfani da magunguna barkatai ba a bisa ƙa'ida ba. To, a matsayinmu na ƙwararru, ko da yaushe shawarar da muke bayarwa shine marasa lafiya da duk wanda yake buƙatar magani ya je likita ya duba shi, ya rubuta masa maganin, kuma in an rubuta ya je gurin da gwamnati ta aminta ya sayi maganin, saboda a nan ne za a bashi maganin da ya dace kuma a bashi bayanan yadda zai amfani da maganin. Sayan magunguna barkatai da kuma amfani da su ba tare da izinin likita ba yana haifar da shaye-shaye ga al'umma, kuma shine tushen ma shaye-shaye ɗin. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, su waɗannan magunguna yawancinsu ana amfani da su a likitance, kuma suna da ƙa'ida da dokoki. Ka je wuraren da suke na gwamnati, za ga cewa duk waɗannan ƙa'idoji da aka tanada to ana kiyaye su.
Kamar waɗanne matakai ya kamata a ce gwamnati sun ɗauka wajen daƙile masu safarar miyagun ƙwayoyi ta fannin irin hukuncin da za a yi musu?
To, kamar yadda aka na bayani, ƙasashe da dama suna ɗaukan tsauraran matakai wajen masu safarar miyagun ƙwayoyi, kuma wannan ya haifar musu da ɗa mai ido, musamman kamar irin ƙasashen Asia irin su Singapore, su Saudi Arabia, wanda in suka kama ka da safarar ƙwayoyi to gaskiya hukuncin kisa ne. To, mu ma a nan ƙasar an taɓa irin wannan ɗaukan hukunci ɗin, domin in ka duba shi mai safarar miyagun ƙwayoyi, ko da baya amfani da miyagun ƙwayoyin, to ya fi mai shaye-shayen ɓarna, saboda za a sha a yi abin da duk tunaninka ba zai iya kaiwa ba. Musamman a nan jihar Kano na kawo misalin cewa mun samu yanayin da ɗa ya kashe mahaifiyarsa, ya kashe mahaifinsa, ya kashe dukkanin 'yan uwansa saboda ya yi shayen nan.
Wane mataki ya kamata a ce ana ɗauka?
Shi ne nake kawo shawarar cewa masana da malamai ya kamata su duba a irin matakan da sauran ƙasashe suke ɗauka a na tsatsauran mataki. To lallai ya kamata a ba gwamnati shawara a ɗau irin wannan tsatsauran matakin ga waɗanda suke safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya.